To, ina ganin
Amma wannan abin ya ban dariya.
To, dole ne ba abin da ba batun dariya.
Wai shi ɗan ya aka da shi ne?
A'a malam, ka ga marice yayi. Gwara in tashin je in ɗora sanwa kan mi dare. Ko da wani abu da zan maka.
Babu wani abu da zaki min. A yanzu ko da akwai wani abu da zaki min ma na yafi.
A'a, gwara dai in maka, ai hakina ne.
Ki sa alfahari a ranki a koda yaushe ina tare da ki.
To shi kenan.
Wai shin ina yaran nan suka yi ne?
Ai ko duk a inda suke suna dab da dawowa yanzu, ba su taso daga makaranta ba.
Allah ka su lafiya.
Na ce ni siya Iliya shiru har yanzu.
Wallahi sai zai yi, amma ya tura mun da sako. Ƙarshen satin nan Allah da zai zo.
Ka su lafiya.
Da wasu ma.
An je in ɗora kan. Salam, sannu Amina. A Amina, basharan nan. Ajiye tukun, je ki ɗauki abincin ki ki ci. In kika gama kafin nan abban ki ya gama sai ki zo ki shara. Wa.
Garba. To Garba. Idan ka je ka ga Nura Maliya ya ban laujan nan aro, zan sare salaf ɗina. Ai ƙoƙari da Allah.
Insha Allah za mu
Ma na'am.
Na tafi.
To a da lafiya, Allah ya ba da sa'a. Ba da sa'a.
Mun amu.
Yawo. Ai na tafi ashe ba kawo maka ruwa ba. Na?
Ce kuna nan da ku da su Amina ana ta ɗan taɓa karatun.
Ina ruwan Amina. Ana ta karatu, ka san ita in dai wurin karatu ne ba dama.
Ga kayana can na ga sun bushe, bara in je in ɗauke su.
Ai kwa na kwashe ragowar har wandunan duka, wuyan rigar ne na ji bai bushe ba, shi isa na bari.
To bara in Je.
An je in ɗauke maka.
A dakata, dakata mai ro. Ai na gode, kawai ki bar shi haka, na gode.
Kai dai ba ka so in aiki.
Ba ta matsala mai ro. Ki kawai mai ro. Su mai ranya wanki.
Wa alaikum salam. Garba ka dawo?
Kai Garba. Zo. Ina saɓon da na baka na wajen Nura Maliya?
Eh, na je bai ƙarasa ba, amma ya ce idan ya gama zai kawo ma har gida.
To ya kamata ka yi mun ƙoƙari da zarka je karɓo mun aikin. Ta shi ke ma albarka.
Amina. Kin ga garuwa can a bahon can, ɗauki ki je ki kai wa yayanki ya wanka ko? Yawwa. Garba. Ga ruwa nan nasa ta kai maka bayan ɗaki, sai ka je ka watsa ko?
To shi ke.
Mero kin ga har yanzu ya har yanzu bai zo ba.
To.
Na san dai an ce wai lafiya ce kake in ka ji shiru lafiya ce. Allah ya kawo shi lafiya. Ai duk inda yake yanzu na tabbatar suna kan hanya. Sai dai sha'anin abin hawa.
Salamu alaikum.
Ikon Allah.
Yaya.
Yaya.
Ah, ikon Allah, ai gashi ma sun zo, sanda zuwa yaya.
Dan kaka.
Yaya, sanda zuwa.
Yawwa.
Ikon Allah, sanda zuwa,
Sanda zuwa yaya.
To, madalla.
Sanda zuwa yaya.
Ke kin ga yaki zo ni ban ma zauna. Zo na kan ta kuma.
Allah.
To.
Ikon ai shine.
A ai mu ke zauna akan tabarmar ta ku, yawwa.
Allah, sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa yaya.
Yawwa, sannu.
Sanda zuwa yaya.
Yaya gidan kuma?
Lafiya.
Kuna lafiya? Kai, wannan garin naku Alhamdulillah.
Zuwa yaya hanya.
Alhamdulillah. Ka ga
Ina kake kai uwar taka ta fito kana zuwa ka gaida baban nan.
To, sannu, lafiya lau. Lafiya lau. Garba, ina gajiya? Yaya karatu?
Ai an yi hutu sai dai aikin gona.
Ah, karatu ai sai su sayyada Amina.
To. Haka ne. Eh, na kaka.
Yaya.
Wato wani abun sha'awa. Ni na shigo garin nan sai na ga duk garin yanayin garin ya canza.
Wannan haka ne canja.
Wai, lalle gaskiya ne. Yaya wannan baiwa Allah gogo mai dan wake?
Tana nan ita ma.
Wato na zo wuciya sai na ga ƙofar gidan ta abu da haka, tana gidan ne har yanzu?
Tabbas tana har yanzu. Kana shekaru an jima.
To, ikon Allah.
Dan wake.
Yaya rigima?
Wai rikici ai sai abin da ya damu. Wai ware girma ya kama, ai rikici yana nan.
To kaga, tashi zamu mu je kai mun iso mu gaisa da ita dan ba ta iya tsaraba da nazo da ita kuma ka muku ta.
Abinci yana nan yana jiran ku yayi da aka shirya domin ka.
Ba za mu dawo.
Ba wata matsala, Ba wata matsala ba.
Za mu dawo. Bari mu dawo.
A da lafiya.
To madalla.
A da
Yawwa. Madalla. Kai uwa, kai ba za ka zo ka raka mu ba? Mu je ba sai ya shiga ya mana iso a gidan ba.
Eh, lallai.
Zo mu je mu tafi. Ko je ka ɗauko ta kamanka.
Me ya faru?
Umma, me yasa Abu Iliya bai damu da ni ba?
Na'am. Ba damuwa ne da ke ba, ki ga a gurguje izo ba? Ya zai ki damuwa da ke, babu komai. Saki ranki, kin ci abinci?
Na ci.
Saki ranki, kin ji ko? Zai ki damuwa da ke. Tashi ki je ki gyaggyara min ɗaki, ki kakkau da kayan nan ki gyaggyara ki share min, kin ji?
Assalamu alaikum. Bismillah.
Sanda.
Yau sannan Amina. Amina. Ina kuma Umma take?
Ta tafi gidan su Musa ne, yanzu za ta dawo.
To yayi kyau, yayi kyau.
Ya yau kuma gajiya kai.
Eh wallahi. Kin san jiki da jini dole ne yana buƙatar hutu. Kamar yadda na dawo gidan nan yau, na ganki a zaune ba kya komai. Abin sai ya burge ni. Ta nan na ƙara tabbatarwa kanwata za ta yi kyau a cikin hutu.
Haka dai ka faɗa.
Haka ne mana. Shi ya sa ma yanzu nake so ki nutsu, ki bani labari mai daɗi. Tunda dai na san ƙanwatawa tana da basira ta labari. Tunda dai na san
Labari kamar wanne?
Duk wanda kika ga ya dace da shiga kunnuwana, a shirye nake da jinsa, ko da a ce wanda zai sani hawaye.
To zan baka labari mai ɗan karen daɗi.
Ina sauraron ki.
Lokacin da muka je suna, ni da ummana. Muka je wani gida, gidan suna kowa ana ba shi ɗan jariri. Ina zuwa, ni ma sai na ce a bani ɗan, da aka ban ɗan, sai na ga ɗan nan mai ƙwalelan kai. A lokacin na tuwon dariya. Dariya mai tafi shiga.
Allah mai halitta.
Bara to in baka wani.
A'a, Amina, wannan ma ya ishe ni. Dan na ji daɗin sa ƙwarai da gaske. Yanzu bari in tashi in je zan raka Idi masallaci. Na tafi.
Sai ka
To sai na dawo ƙanwata.
Amina, Amina, Amina. Amina, haba Amina. Ya ina miki mara ki saurata, ya kamata a ce ki tsaya ki saurare ni. Ina ganin in har fahimta ta ne baki ba, idan ki tsaya ki saurare ni za ki fahimce ni.
Kada kai tunanin zan karɓi kalmar so daga bakin wani ɗa namiji ina yarinya ta ban za mu haukaci dole.
Haka ma za ki ce?
Haka aka faɗa.
To ya kamata ki san irin kalmar za ki dinga faɗa ta zagayo zuwa kunnuwa na, kuma ya kamata ki san da wanda yake magana a nan wajen.
To kai waye?
Haka ma za ki an faɗa ko? Haka ma za ki ce?
Babu alkhairi ga duk wanda ya kuskuren ƙoƙarin taɓa kuncin wannan yarinyar da sunan mari. Kuma ina gargaɗin ka a karo na biyar da in ka sake aikata hakan, wallahi ba a daidai za a koma gida ba.
Yau shekara 11 ina faman sanyi, amma har yanzu ban gani ko a fuskar ki ba. Ya Allah, Allah ka taimaka mun Allah. Allah ka saka wa Amina sona a zuciyarta ya Allah. Allah ka amshi addu'a ya Allah.
Zo mu tafi.
Rubai, tun da ka dawo daga birni, damuwa ta kasa ɓoyewa daga cikin fuskarka.
Magaji kenan. Hakika zuciyata tana cikin tashin hankali. Magaji. Saboda yanzu a hakan da nake ina ƙoƙarin ɗaukar mummunan mataki akan abin da ya faru. Ka gane magaji?
Ya kamata ka sanar da ni ko zan iya yin wani abu a kai.
Magaji, ba komai ba ne ba. Amina ce matsala.
Kakkar da ka nuna min cewar har yanzu yarinyar na har yanzu baka cire ta daga cikin zuciyarka ba.
Magaji, ina so in sanar maka cewa babu abin da zan iya ce ma akan Amina.
Kan in ce mata, in ce maka ba na son ta, ko me na gaya ma akan haka ne ma ƙarya. Kuma kai ma ina so ka sani cewa kada bakin ka ya sake ya gaya min cewa in fita daga san Amina, wanda ka bani shawara akan ci gaba da san Amina shine kawai abin da nake nema a gare ka.
Me zai hana ka sanar da iyayenta? Saboda na fuskanci yarinyar mai jin maganar na gaba da ita ne.
Na gode abokina, amini na. Na ji daɗin shawarar da ka gaya min. Kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda za su raka ni mu haɗu da iyayen nata, ko ba haka ba ne? Na gode abokina, na gode.
Kai, dole Allah. Allah shiga nan gidan ka ce ana kiran Amina, kaji?
Na gode yaro. Malam bata nan.
Da za ka ce mun bata?
Kai to ba za ta zo ba dole ne?
Yanzu na ga shigar ta fa.
Malam dakata. Babu wani abu da ya rage maka illa barin ƙofar gidan nan. Saboda gudun kada ranka ya ɓaci.
Amma
Amma me? To me ya rage maka yanzu?
Waya ne me nake ji a nan ne?
Ina wuni?
Ina wuni? Mun lafiya? Lafiya.
Amina ce na tura a kira mu. Ya ce mun bata nan.
Ka tabbata tana ciki?
Eh, tana ciki.
Kai Garba, ka samu a gida. Ka tsaya ina zuwa kai.
Menene kake nema na?
Amina, kada ya ce kin manta da alƙawarin mu.
Haba Garba, haba Garba. Dole zo zan ɗan ce ka kore shi. Sai ka ce shi ka za ka aure ta? Wannan rashin mutunci ne.
Baba, ko da a ce ban daina korarsu ba, hakan ba shi zai ba su damar gudunta ba. Kawai dai ina kiyaye mutuncinta ne ga barin mutumin banza ya raɓe ta. Wannan ita ce manufata. Amma in hakan iya sanya sanadiyar jawo ɓacin ranka, don Allah ka yi haƙuri baba.
A dai dinga sanyaya zuciya, a dinga bawa zuciya haƙuri.
To shikenan Garba, ni ban halaka ka kare mutuncin ƙanwarka ba. To amma ka sani fa akwai nagari, don haka a ringa ware nagarin daga ciki.
Ni na ga in ba za ki damu ba, wannan shine buƙata ta.
To shikenan, sai na yi nazari.
Ba wani abu.
Tashi ka je, Allah ya maka albarka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kuma tare ke ni ina ɗan tattarawa saboda
Wato ni abin ne yana ban mamaki. A ce wai mutum kwata-kwata ya manta duk wani abu da ya taɓa yi a rayuwar shi, sai abin da yake a shi kaɗai zai iya tuna. Abin ne ya ɗaure min kai sosai.
Gaskiya ni ma matuƙa abin ya ɗaure min kai. A ce mutum a rayuwarsa ta duniya
Duk shekarun da ya a duniya baya da memba ɗin komai shi rayuwarsa ta shekara 5. Abun ya ɗaure min kai matuƙa gaskiya.
Abin na ya dame. Kuma sai rasa ya za a yi. Ko asibiti kake gani za mu je mu kai shi?
Kai ki tunani? Baka ganin kai shi asibiti akwai wata matsala?
Haka dai kuma to amma kuma a haka idan ka kalle shi, kai da ganin shi ka san wannan mutumin ba wai mahaukaci ba ne. Tun da kana ganin shi ka san cewa wannan kamar lafiyan shi kalau.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kullum in na kalle shi sai in tuna wasiyar da mahaifina ya mun, da ya nuna min mahimmancin mutumin na ya riƙe shi amana tsakani da Allah. Abubuwan duk na rasa yadda zan yi wallahi tallahi.
Gaskiya ne wannan. Saboda mu 'ya'ya iya da kyau in aka ce iyaye sun bar mana wata wasiya to mu riƙe ta. Saboda abu ne mai muhimmanci. Gaskiya. Hakan da kai kai daidai.
Amma za a san yadda za a yi in Allah ya so ya yarda.
To ba matsala. Saboda ni yanzu na tunanin komawa ƙauye. Zan je in gama 'yan shirye-shirye na. In yi sauri duk abin da ke ciki ya kamata in ji ka bani.
Wai to ba matsala duk inda ake ciki dai. Amma ya kamata lallai lallai a duba.
Gaskiya ne saboda musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Gaskiya ne.
Wannan ba matsala.
Barka da zuwa ya. Barka da zuwa. Barka da zuwa ya hanya. San da zuwa ya zali. Ya hanya. Barka da zuwa ya zali. Sunanta Amina. Yar gidan malam ɗan kaka ce. Yarinya in makaranta ce. Gidansu yana da daɗin kwatance. Kuma ƙanwar Garba ce. Kuma
Ta isa. Wannan ma ya gamshe ni.
san da zuwa ya zali.
Ya gari?
Gari alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya damunan nan?
Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah. Shazali kenan. Kurmi ta karɓe ku.
Amma fa an sha ruwa.
Wallahi kurmi ta karɓe ku.
An sha ruwa a gari.
A mu ga nan.
Malam lafiya?
Lafiya tana daga ɗaya dalilin da ya sa na tsaye da ke a nan gurin.
Ka ni ban ka alamun haka ba.
In har kin tsaya babu abin da saurare da ba zai fushintar da ke ba. Dalilin tsayawar ma'ana.
Ma'ana in har zaki saurare shi to zai sanar da ke dalilin sayarwar ma'ana.
To ina jin ka.
Gaskiya ne. Tun zuwa na garin nan Allah ya haɗa ni da ke. Sanki ya shiga zuciyata. Ban samu zama ba, ban samu nutsuwa ba. Allah ya sa na ce har shi na fito neman ki, kuma Allah ya haɗa ni da ke.
Kowace ƙwarya tana da buƙatar abokiyar burmawarta, kuma kowane ɗan asali iya baya da buƙatar ƴarsa ta shiga cikin ƙiran ƙalin samun tarbiyya. Kuma wannan batun da nake ina so ya zama ƙarshe a gare ku. Wani batun ake ba wannan ba.
Kuskure ne kana ƙoƙarin kai hannu kuncin mai gida in dai ba gajiya kai da rayuwar duniya ba.
Duk duniya babu wani mahaluki da ya isa yin wani furcin da kanmu ban ɗauki mataki a kansa ba. Kuma bari gaya ma, na shirya da ɗaure ka. Tabbacin cewa za ka shiga tsakanina da wannan yarinyar. Don.
Ai wallahi in gaya miki. Da a ce.
To ai ni bara na gaya miki. Mutane yanzu renin hankali. Ya fara nan fa wani ya zo guri na wai yana so na. Na ce mishi wallahi sai dai ya riƙe soyayya. Sannan ni ina da wanda nake so har mun yi alƙawarin aure ma da shi ta.
Tab, ai yanzu wasu mazan yanzu ai mahaukata ne, raina hankali ne da su.
Kin ga wayancan a dandali.
Ko me suke yi?
Allah. Amma ka bari sai mun samu zama da kai zaka je.
Kai.
Allah.
Ka bari kai dai wallahi.
Wallahi kuma abun fa ni ya bani ma mamaki.
Ko?
Wallahi.
Ah, ya aka kuna nan kenan.
Ka san Allah gyaɗan nan?
Ah, ya gani Amina.
Muna wuce kenan.
Sanin ku da zuwa.
Yawa sannun ku.
Kwana biyu.
Kwana biyu.
Ah, kwana ɗaya dai.
Allah?
Yi mana.
Ka yi tsokana ba. Ya to kwana biyu kwana ɗaya.
Ki san me ke cewa ku yi kwana biyu ma yayi bai ci abinci ba.
Sai ya ga
A na gana ka cin gyaɗa.
Me yawa.
Ko bismillah.
A'a, bismillah.
A ba ka gana mu ba?
Okay, eh eh.
Eh.
Ina shawartar ka da kar ka damu da damuwar wanda bai damu da kai ba.
Kai bari in gaya ma. Kashe mugu sai babban jarumi.
Ƙwarai kuwa, kamar yadda na san cewa mai tarbiyya baya taɓa wuya a bayan ƙarya.
To bari in gaya maka cewar hali yana iya canjawa matukan mai hali yana da aboki.
To ai mai abu baya taɓa neman abin da zai ɓatar mai da abinsa.
Jibe, jibe ka. To an gaya ma asarar kiranta ake zuwa take da kanta.
Amma kuma ka sani, a inda aka mallaki tarbiyya da sani irin na addini, ba wai sani na gargajiyar bature ba.
Karan kaɗan miya.
Kuma bar gani a birni ka ƙarasa girman ka, wannan ba shi zai sa na manta cewa kai mutumin ƙwarai ba ne.
Yaya, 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 umma za ta mutu, umma. Lafiya tana gida za ta, umma ba ta lafiya, eh.
Kuma fatan lafiya. Inna lillahi wa
Tana gida, zan mu je.
Matso kusa da ni. Ni tawa ta ƙare, mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah ba ki mutu umma, ina faɗin haka.
Abin da nake so da kai Garba, mu riƙi juna da amana. Ka riƙe amanar 'yar uwarka. Kar ka bari wani abu ya raba ku. Abin da nake nufi.
Dakata. Allah yadda za ki tashi. Ba za ki mutu ba Allah yadda. Da sanin Allah za ki tashi. Allah da ba za ki mutu ba za ki tashi.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
Sallallahu.
Umma!
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta mata ƙulhu Allah ƙafa uku.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Karanta ƙulhu Allah ƙafa uku. Allah ya ganta. Allah ya gafarta mata. Ayyuha annabi salati. Ruwan Allah kafa uku. Ta mu ta Allah sa mu cika da imani.
Min.
Fatiha da za ja'a Allah kai sai da
Min.
Falaki da nasi kurakuranta Allah ya fi mata.
Amin. Min.
Allah ka sa aljanna ne makomarta.
Amin.
Ka
ربنا آتنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah ya jikanta. Allah ya
Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada.
Haƙuri za a yi. Mamaci ba kuka yake so ba, addu'a shine ya kamace sa. Kwana ya riga ya ƙare, sai haƙuri. Allah ji kanta, Allah sa ta huta, Allah kai rahama kabarinta. Na gode. To mu za mu koma.
Ƙara haƙuri. Allah ji kanta. Allah mata rahama. Ba kuka za ka yi ba. Addu'a za ka yi. Mace addu'a yake buƙata. Allah ji kanta. Allah ya sa ta huta.
Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Hakuri za ka yi ba kuka za ka yi.
Gaskiya ne wannan.
Mutuwa Dole ce.
Kwana ya ƙare. Allah ya ji kanta.
Kwana ya ƙare, sai dai Allah ya sani mata.
Allah ya sa ta huta. Allah ya rahama kabarinta.
Allah ya fi mata kurakuranta. Abin da ta na baya Allah ya fi mata.
Amin.
Mu za mu wuce. Allah ya ƙara ku.
Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara ya
Allah ya ƙara An yi rashi.
Bismillah ba.
Bismillah abu, bismillah abu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Zannu ba. Ya hakurin mu kuma alhamdulillah. To Allah ya tsanta. Allah ya gafarta.
Amin.
Allah ya saka.
Amin summa.
Allah ya gafarta.
Amin summa. Ya jikin baban naka?
A jikin nashi da sauƙi wallahi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Allah yanzu ma turo ne domin na wakilce shi. Sannan kuma ya bani wani sako da ya ce in gaya ma cewa yanzu abin da za a yi, za a koma can gidansu na layin su Mustapha ɗan miji.
Yaya ne ya bani gidan nan?
Wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Sai haƙuri abba, haƙuri za a yi, haƙuri za a yi, haƙuri.
Allah ya saka ya da alkhairi. Allah ya saka mai da gidan aljanna. Na gode, na gode. Ba abin da zan ce yaya a garin nan. Wato yaro dai kai ne ka girma haka.
Wallahi abba.
Allah mai iko kenan. Wato fa a bikin mahaifiyarka ba irin faɗa ta na bai ba. Saboda ba don wani abu ba, saboda Allah dai mai iko.
Ashe baka da mutunci. A zaman makokin ka ɗauko littafi kana karanta, in ƙwace littafin ka ɗauko kiɗa ka sa a kunnenka don ka ja min zagi a idan bainan jama'a.
Ya urewa ba, insha Allah ba zan sake ba.
Ba ni wannan glass ne. Kuma daga yau kan ƙara ganin ka da gemun nan, ka je a aske shi. Wannan askin kan ƙara ganin shi a kanka, kuma in dinga ganin ka da hula.
Ina kake?
Ga nan ba, ga nan.
Kana ji ko?
Ina ji.
Idan ka je, tsaya ka nutsu sosai, kai masa bayani kamar yadda na gaya ma. Sannan kuma ka gaya masa cewar idan ya samu hutu ya zo ina neman shi.
To in Allah ya dawo, in Allah ya canja.
Ah, ɗan kaka.
Salamu alaikum. Malam barka ne.
Barka.
Lafiya. Lafiya. A cikin makaranta.
Lafiya kalau.
Na zo ne a gida ake ce mun wai kana nema na.
Haka ne, gaskiya ne. Man ɗan kaka, dama abin da ya sa na ce a zo ka zo ina neman ka shine gaskiya zaman ka a garin nan a matsayinka na dattijo, zaman ka haka gaskiya akwai matsala. Shine na ga ya dace a ce na baka shawara a matsayina na ni, gaskiya ka nemo wacce abokiyar zama, dan bai kamata a wannan zaman da kake haka ba.
To malam.
A'a, wannan ita ce shawarar da na baka, kawai ka aikata haka.
To malam, wace irin mace ya kamata a aura? Saboda ina tunanin cewa bana son jan auro matar da za ta lalata min yanayin tarbiyya ta gidana.
Ɗan kaka, kana ji ko? Idan ka tashi neman mace, ka nemi ka samu mace wadda take da ladabi da biyayya, sannan kuma mace nutsatsiya mai asali. Insha Allahu in dai har ka nemi irin wannan matar, to za ta iya maye gurbin wajen mahaifiyar 'ya'yanka.
Malam, na gode. In Allah zan zama mai amfani da shawarar da ka bani. Allah ya zan yi ƙoƙari.
To shi ya dai kamata gaskiya, kuma nan ba da daɗewa ba.
Allah ya da malam. Na gode. Na gode. Na gode malam.
Yau da Allah ya sa hakan ta faru, sai ka zo ka yi mun.
Na gode malam. In Allah da malam zan zama mai abin da ka yi.
Yau to shi ke yau a sauka.
Na gode malam. Na gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Za a ɗan huta. Ɗan huta mu gani kafin zuwa yau Juma'a.
San da aiki ba.
Sannu da zuwa. Sannu.
Gani ne ka daɗe baka dawo ba, shine ce duk yanda aka yi aiki ne ya riƙe ka, bara an kawo maka abinci.
Allah ya aiki ne yawa.
To ga abincin.
Abincin a kawo?
Eh.
Amanta ko, amanta ko. Shi abincin ma irin naman ma aka yau kenan. Gaskiya Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amanta ko, amanta ko.
Alhamdulillah. Allah mun gode ba. Alhamdulillah. Ah, hada ruwa? Aminta ku, aminta ku. Allah ya miki albarka Amina.
To ni bara na koma in je in ƙarasa sauran ayyukan da ke gida.
To za ki koma gida?
Sai ka taho.
To shi ke. Na miki albarka Amina. Assalamu alaikum. Malam, barka dai.
Wa alaikum salam.
An lafiya, lafiya kalau.
Barka da lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Malam, na zo ne saboda ina so ka kwatanta min irin matar da zan aura.
Malam ɗan kaka kenan. Ai abin da irin matan da addini ya haramta maka ka aura su ne, ka gane, na ɗaya, ba za ka auri 'yar cikinka ba, ba kuma za ka auri 'yar ƙaninka ba, ba za ka auri 'yar ƙanwarka ba, ba za ka auri wadda kuke uba ɗaya ba, sannan ba za ka auri wadda kuka sha nono ɗaya ba, da kuma sauran ire-iren haka.
To malam, in na samu kuma ina da mata, na samu malam misali matar da ya kamata aure, ko da ina jin kunyarta, zan iya faɗa mata?
Ai a aure babu kunya. Ai duk yadda kuka kai kusanci, kai bari in kasance ma magana ma kan kaga kowanne yarinyar taka, a ce wannan yar wajen naka Amina, to a ce ma akwai aure a tsakaninku, to ai ko ita in gaya maka, in je da aure a tsakaninku, kaga da kunya da alaka a tsakaninku, to ba magana kunya, zaka iya gaya mata cewar gashi gashi. Aure addini ya yarda da haka. Ai babu kunya a harka aure. Inda kunya ai wani abun ba zai yi ba kenan. Ai ba kunya a harka.
To shikenan, to shikenan malam. Na gode, na gode, zan yi ƙoƙari. To shi Allah ya zan yi ƙoƙari malam. Na gode, na gode, na gode malam. Na gode malam. Allah saka alheri, Allah ya
To Allah ya saka yawa. Sauka lafiya.
Amma Amina, ina so zan miki wani bayani. To amma ya kamata ki mai da hankalinki waje ɗaya, ki nutsu.
Saboda kin tara hankalin ki waje ɗaya sannan zaki fahimci me zan gaya miki.
Haka ne. Amma yanzu a ga ni bani da wani uzuri da ya wuce naka. Saboda haka yanzu ka faɗa da abin da kake so ka faɗa, don ni yanzu babu inda hankali na karkata fiye da gabanka.
To amma
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, ban fita ba. Dama kai nake jira. Ya aka yi ne ka ba dabbobin na ruwa?
Eh wallahi baba, har ma abinci na ba su, kuma na sa Abba Kurna ya musu ciyawa.
Abba Kurna, Allah ya saka alkhairi. Allah ya maka albarka.
Amin amin. Amin amin.
Amina ta shige tafi, Allah ya maki albarka.
To.
Tun da kuri da wata mamaki yanzu. Kun kunna fara jin shirin industry na sai za su fara.
Masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Khalid Shattima Khalid ya ce, Balarabe Murtala Muhammad Baharu ne ke tare da ku don kawo muku shirin filin fina-finan Hausa.
Amina, maganar gaskiya ya zan fayyace miki ko ke wake ce a tare da ni.
To baba.
Maganar gaskiya ba ni na haife ki ba.
Baba, kana nufin ba kai ne mahaifina ba?
Kwarai kuwa.
Baba, idan har baka tabbatar min da mahaifina ba, zuciyata za ta iya bugawa. In har ban mutu ba kenan. Wallahi baba, in baka tabbatar min da waye mahaifina ba, bayan da sauran walwala a duniya kenan.
Amina, har yanzu walwalarki bata kare ba. Matuƙar din zaki zauna ki saurari labarin da zan gaya miki.